Idan ka ɗauki Suratul Fatiha kai ta karanta ta kaɗai, innaha ruqya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce magani ce, magani ce. Kuma Alqur'ani gaba ɗayansa ma magani ne. Wani mai ciwon kansa wanda sun gama iya abin da za su iya, an ce musu sai dai su miƙa wuya su jira mutuwarsa. Ya ɗauki Suratul Fatiha, bayan ya kira ni ya ce ya za su yi? Na ce kawai ku ta karanta Suratul Fatiha, in dai kowa ya ce ya gagara, to Allah bai gagara ba. Na ce ku ta karanta Suratul Fatiha. Na ce mishi kai ka karanta, ka ba wani ya karanta, ka ba wani ya karanta. Duk yawan mutumin da kake masa kyakkyawan zato, ka ba shi a cikin ruwa ka ce ya karanta masa Suratul Fatiha. In za ka iya ka yi mutum 70, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ɗan ruwan Zamzam ɗinsa, ɗan tamun Suratul Fatiha sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya samu ya warke ba ciwon gaba ɗaya. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne akan Suratul Fatiha. To wannan shine sirrin da yasa ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai yi a duniyar nan, sawa'un yana da alaka da addini ko yana da alaka da rayuwa, to shi da bismillah yake farawa, saboda ya gano wannan sirrin, kuma shine sirrin cin nasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya fara na alheri sai da ya gama, kuma duk abin da yayi niyya na mission ɗinsa sai da Allah ya sa masa albarka a ciki, saboda albarkar sunan Allah ya riƙe. Kuma wannan gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye shi ko ya bayar da shi wa mutanen gidansa kaɗai ba, namu ne duka al'ummarsa, kowa ya ci gajiyar wannan albarka ta cikin sunan Allah. Dukkan abin da za mu aikata a rayuwa, mu fara shi da ƙudurin sunan Allah a cikin zuci, mu fara shi da ambaton sunan Allah a harshe, sannan mu aikata shi da sunan Allah a gaɓoɓinmu. Wannan shine sirrin amfanin Fatiha a wurinmu, ai su bismillah a wurinmu. Ba kawai mu riƙa karanta ta muna wuce ta kawai. Zaka hau keke ka ce bismillah, zaka ci abinci ka ce bismillah. Ka kudurta wannan a cikin zuciyarka cewa akwai fa wani wato sirrin albarka da ke da baibaye da wannan suna wanda ake nema ka ci amfaninsa. Yi ƙoƙarin duk yadda za ka yi ka ci moriyar wannan albarkar kafin farawa, yayin farawa, sannan a cikin aikin, sannan bayan ka kammala, sannan kuma bayan ka je ka samu Allah da wannan aikin. Mun faɗi wani abu da aka yi wa laƙabi da sirrin Fatiha, wanda mun ciro shi ne daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na Abu Sa'id al-Khudri, wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, na yadda Suratul Fatiha ta ba da mamaki ga sahabbai da kuma duk waɗanda suka biyo bayansu akan yadda ta yi magani, magani kuma da tasirin wanda ya karanta ta ba da tasirin wanda aka karantawa ba. Saboda galibi magani da Alkur'ani yakan yi tasiri ne idan akwai alaƙa tsakanin karantawar da wanda aka karantawa. To sai aka samu Abu Sa'id al-Khudri ya karanta Fatiha, ya yi ruqiya da ita wa mutumin da ba musulmi ba, mutumin da ba musulmin ba kuma ba mutumin kirki ba, duka abubuwa biyun sun haɗu. Amma kuma wannan sura ta yi masa magani, magani na ban mamaki, wanda da suka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi labari, sai ce wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya gaya maka Suratul Fatiha tana magani? Wannan cewa da ya masa wa ya gaya maka, ashe nuna tana da wani sirri da ba kowa ke iya ganowa ba. Shi kuma haka kawai Allah ya ɗarsa masa cewa ya karanta Suratul Fatiha. To wannan yasa muka fafaɗi maganganu na malamai da magabata akan abun mamaki da Suratul Fatiha take yi wajen jinya ta kowane irin cuta idan ya rikitar, ko ciwo idan ya rikitar, ko al'amari idan ya rikice. Amma Suratul Fatiha kaunuha afdalu suratin fil Qur'an, ita ce sura da tafi kowace sura Alqur'ani daraja, don haka za ta fi yin magani sama da ko ina a cikin Alqur'ani. To a cikin tafsirin sai muka yi tafsiri na rana guda akan bismillah kadai. To shine sai wani daga cikin ma'abota wannan masallacin sai ce shi yana so don Allah ya ji daɗin kuma ya gwada amfani da Suratul Fatiha, kuma ta bashi mamaki akan wani mai ciwon kansa wanda sun gama iya abin da za su iya, an ce musu sai dai su miƙa wuya su jira mutuwarsa. Ya ɗauki Suratul Fatiha, bayan ya kira ni ya ce ya za su yi? Na ce kawai ku ta karanta Suratul Fatiha, in dai kowa ya ce ya gagara, to Allah bai gagara ba. Na ce ku ta karanta Suratul Fatiha. Na ce mishi kai ka karanta, ka ba wani ya karanta, ka ba wani ya karanta. Duk yawan mutumin da kake masa kyakkyawan zato, ka ba shi a cikin ruwa ka ce ya karanta masa Suratul Fatiha. In za ka iya ka yi mutum 70, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya ɗan ruwan Zamzam ɗinsa, ɗan tamun Suratul Fatiha sai a yi. A ƙarshe na ce ka ba wa shi mai jinya shi ma ya karanta ya samu ya warke ba ciwon gaba ɗaya. Na ce mishi wannan ai ba wani abu mamaki ba ne akan Suratul Fatiha. To shine ya ce shi dan Allah yana so kuma yin magana amma akan irin wannan, amma akan bismillah, saboda ya ji dogon bayanin da muka yi akan tafsirin bismillah da abin da ita ma bismillah ta kunsa, saboda falalarta tana da alaka da falalar ita Fatihar gaba ɗaya. Saboda a wurin malaman fiqihu da yawa da malaman kira'a da yawa, ita ce ayar farko a Alkur'ani, kuma ita ce ayar farko a Suratul Fatiha. Shi yasa kana buɗe Alkur'ani, in dai Qur'anin nan na kira'ar Kufiyun ne, Zaka ga Bismillahir Rahmanir Rahim ita zaka fara gani, sai ka ga an sa aya ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim, tunda ba tafsiri za mu yi ba, kowa ya san ma'anarta, shine da sunan Allah mai rahama mai jin kai. A taƙaice ke na wajen fassarawa. Wannan da sunan Allah ɗin sai ba a faɗi menene da sunan Allah ba, saboda ya zama za ta iya shiga cikin komi na rayuwa. Idan na ce komi, ina nufin komi na aiki da ake yi da gaba, da furucin da ake zance da shi da harshe, da kuma ma abin da za a iya ƙudurtawa a zuci, ya zama da sunan Allah aka fara shi. Don haka sai Allah ya ladabtar da mu da albarkar sunansa, cewa duk abin da za mu fara, mu fara da ambaton sunansa, saboda sunansa cike yake da albarka. Wannan albarkar muke nema ta shafi dukkan abin da za mu aikata. Tabarakasmu rabbik, Allah ce albarkatun sunan Ubangijinka sun yi yawa. Sunan Allah shine mafi darajar suna, shi yasa ya ce sabbih isma rabbikal a'la, sunan Ubangijinka shine mafi ɗaukaka. Walillahi asma'ul husna, sunan Allah kuma su ne mafi kyau. Don haka da siffar kyau, da siffar girma da daraja, da siffar albarka duk sun tabbata a cikin sunan Allah. To idan mutum ya zama wannan sunan Allah ɗin da shi zai fara abu, kuma ya nemi Allah ɗin ya sa baki a cikin wannan abun da albarkar sunansa, ai ka san ba za ka iya kiyasta darajar duk abin da aka fara shi da wannan sunan ba. Gwargwadon yadda sunan yake da daraja, gwargwadon yadda wannan darajar za ta shafi abin da duk aka fara da shi. Don haka duk abin da kake nema ya yi tsarki a cikin aiki, za ka fara gwama shi da sunan Allah a ciki. Sannan duk abin da kake so idan ka fara shi ya fara da albarka, sannan tsakiyarsa a cikin aikin ya zama mai albarka, sannan bayan ka gama ya yi albarka, to wannan kuma babu kamar sunan Allah. Tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram, albarkatun sunan Ubangijinka sun yawaita. Sannan kuma sunan Ubangijinka shine suna mai kyau. Duk abin da in ka fara kyau, ai za ka nemi abin da duk za ka yi ya zama bayan ka gama ya yi kyau gare ka, ya yi kyau ga wanda ya gani. To kuma Ubangijinka shine sahibul asma'il husna, ma'abocin sunaye masu kyau. Walillahi asma'ul husna. Wanda kake so ka yi na farko wajen ka samu damar da za ka iya yi, don duk za ka iya ba sai idan Allah ya yarda. Walau sha Allahu ma fa'alu. Duk abin da kaga an yi duniya, idan Allah bai so ba za a iya yi ba. Sannan kuma kana buƙatar Allah ya sa hannunsa da albarkar sunansa a ciki, ta yadda idan ka fara za ka iya gamawa, sannan idan ka gama kuma ya yi amfani. Wannan duka yana daga cikin abin da ake ɗosana na albarkar Allah da ya sa aka ladabtar da musulmi idan za su fara abu su fara da bismillah. Shi yasa malamai suka ce wannan bismillah kamar kyauta ce Allah ya yi mana, irin kyautar da Allah Maɗaukakin sarki ya tsallake al'ummomin baya, Allah bai musu irin wannan kyautar ba, sai waɗanda Allah ya ga dama. Al-Imam Ibn Kathir a cikin muqaddimarsa ta tafsirin suratul Fatiha, a wajen tafsirin bismillah, ya yi babi akan falalar bismillah. To a ciki ya kawo hadisai da athar, waɗansu su ba su inganta ba ta fuskar isnadi. Daga cikinsu akwai wanda ke nuna cewa bismillah banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka ba wa ita in banda Annabi Sulaimanu dan Annabi Dawud. Waɗansu kuma suna gani tun dama da bismillah ake komi, kuma da bismillah dukkan annabawa suka yi aiki, sawa'un yan baya sun yi aiki da ita ko yan baya ba su yi aiki da ita ba. Ya ishe ka falalarta a ce maka farkon wahayin Allah ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gare shi da wannan al'umma shine a gaya masa cewa ya yi karatu da sunan Ubangiji. Iqra bismi rabbik, ma'anarsa iqra bismillah. Don haka farkon wahayin Alqur'ani idan ka zo karantawa, farkon ayar Bismillahir rahmanir rahim, sannan a farkon wahayi kuma iqra bismi rabbik. Tun dai don a nuna maka darajar da sunan Allah Maɗaukakin sarki yake da ita. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana saboda wani sirrin da Allah yake so mu samu ne. Wannan sirri shine yake cikin duk abin da za ka fara na addini, kana buƙatar ya zama ka fara shi da ikhlasi saboda Allah. To cewanka bismillah sai ya tunatar da kai ka fara da ikhlasi. Shi ko Allah duk abin da za ka yi masa, fa'budillaha mukhlishan lahu din. To idan ka ce bismillah, baka ji sunan kowa ba sai shi, sai dai a idafan sunansa akan sunansa, sai dai a jingina sunansa akan sunansa. Wannan ya nuna maka ka fara da sunan Allah kuma ka tsarkake Allah shi kadai, sai ya zama yuzakkirukal ikhlas. Na biyu kuma shine saboda ka nemo yardar Allah da izininsa akan ka fara. Don akwai abu da yawa da za ka ce za ka yi, Amma ba dole ka samu damar yi ba. Akwai abin da mutum zai yi sha'awar ya yi, amma wahila bainahum wa baina ma yashtahun, sai ka yi niyyar za ka yi, sai Allah ya kawo shamaki ya hana ka, ba za ka samu ka yi ba. Ai akwai wanda kalmar shahada ma yana so ya faɗa, amma idan Allah Maɗaukakin Sarki bai so ya yi ba, ba zai iya faɗar ta ba. Shi yasa akwai mutane da yawa da za su iya wato su yi ta wasa da neman shiga musulunci har sai sun ga za su mutu, sannan kuma sai su ce a lokacin ne sai zama Allah ya hana su. To in har Allah zai iya hana kalmar shahada ma, da yawa ana iya samun kafiri ya ce da ma shi musulmi ne mana, amma wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah, sai wanda Allah ya yarda. Don haka neman sunan Allah a cikin abu yasa Allah ya yarda ka yi abu, sawa'un addini ne ko wani aiki ne na cikin rayuwa wanda kake buƙata don amfanin kanka. Ba za ka iya samarwa kanka wani abu na amfani ko ka tunkuɗe wa kanka wani abu na cutarwa ba sai da sunan Allah, sai da izinin Allah. To albarkar sunan Allah a cikin in za ka fara abu shine bayan ka nemi ikhlasi a ciki, shine ka samu damar kamayin. Sannan bayan wannan shine idan ka fara ka iya karasawa. Akwai abu da yawa da aka fara amma ba a gama ba. Ayyuka da yawa mutane sun fara amma sun jika ne ba su karasa ba. Abubuwa da yawa mutane sun yi sha'awar a ce da sun ga karewarsa a idonsu, amma sai dai wani ya karasa. To albarkar sunan Allah a cikin abu shine ka samu idan ka fara ka kammala. Abu na huɗu shine idan ka samu ka kammalan ya yi maka amfani. Akwai abu da yawa da mutum ya samu ya gama, amma sai wani ne zai ci amfanin abu. Wannan abun dukiya ce, wannan abun ilimi ne. Ai akwai da yawa daga cikin ilimi da mutum ya karanta shi bai taba amfani da shi ba, sai ya karantar da wani, shi kuma sai ya je ya fi shi fahimta ko ya fi shi aiki. To albarkar bismillah ita ce ta sa bayan ka samu ka ida abun, kai kuma abun ya maka amfani. Sannan kuma albarka ta biyar ita ce ka samu ka fara da ikhlasi, ka samu ka fara, ka samu ka ci gaba, ka gama, sannan kuma ka samu ya maka amfani, shine ka samu Allah ya karɓa. Akwai abin da za ka yi kuma ya maka amfani, amma amfanin a nan duniya ne, amma a wurin Allah ba zai maka amfanin komi ba. To ka samu Allah ya karɓa har ya maka amfani.